Haka mala'iku suka mai da dutse wurin da yake, su kuma aka ƙyale su. Insha Allah a nan za mu ɗan dakata ko su bayan da muke son mu yi. Don kisa ta gobe ta gaba ita ce kisa, wata kisa ce daban, mun fita daga cikin wani kisa, za mu shiga kisar wani abu kuma wata fitina da kuma da suka sake tara wasu Yahudawa, don Yahudawa ba sa gajiya da fitina, ko shi aka yi abu sai sun tada fitina. Insha Allah. To ɗan bayanan da za mu yi sun ƙunshi waɗansu shiboyi, ko mu ce waɗansu bayanai da wani wanda muke ɗan tattauna da shi ko kuma husuma da shi ya kawo. Na ganin ya kamata mu ɗaya bayani mutane su gane. Kuma burin mu a nan shi ne mutane su fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimta ta gaskiya wadda ba shubuha a cikinta, babu son zuciya a cikinta. Kuma duk abin da za mu faɗa ko muke faɗa a nan akwai magabaci, ba daga aljihu muke fitarwa ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya san cewa muna yi ne da zuciya ɗaya, kuma muna yi ne da nufin kowa ya fahimci gaskiya. A gaskiya za a faɗe ta ko da waɗansu ba sa son ji. A dole a samu daman ba yadda za a yi a ce in ka faɗi gaskiya kowa da kowa ya so ji, ba zai yi ba. Annabawa da kansu sun zo sun yi da'awa har suka mutu, waɗansu ba su bi su ba, kuma suna jin su, suna jin su, sun saurare su ne ko ba su bi su ba. To don haka ba wani mamaki ba ne idan wani zai faɗi gaskiya, a wasu su ƙi, wasu su amsa. Wannan haka al'adar mutane take dama, kamar sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. Haka ne a matsalar take. To matsalar da muke magana a kai ba, ba dan akwai son zuciya a ciki ba, da matsala ce mai sauƙi. Kawai abin da yana ta ya ga gada ta ja in ja, akwai son zuciya a ciki. Ko masail na fikihiyya, mas'aloli na fikihu, in ka ga an yi ja in ja a kai waɗanda a ciki yin samun saɓani a masail na fikihiyya ba laifi a musulunci, amma fa ba abun so ba ne. Ku gane bambanci. Ba laifi ma'ana za a iya samun saɓani wani tsakanin fahimta na mutane a fikihu, amma shi ɗin ma kamar yadda Imam Malik ya faɗa ya ce al-khilafu kulluhu shar, duk saɓani sharri, duk saɓani sharri. Amma idan an samu a cikin fikihu ba mamaki, saboda wani ya ga wani hadisi wani bai gani ba, wani ya ga wani asar wani bai gani ba, wani kuma ya ga asar fahimtarsa ba ɗaya ce da wancan ba. Wannan akwai wannan. Abin da kawai ya zama haramu a samu saɓani a cikin addini shine akan abin da ya shafi aqida. Wannan ba a samu saɓani. An gane ko? Haramun ne a samu saɓani. Dole ne kowa da kowa aqidarsa ta zamanto tana kan aqida ta salaf, aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Shine ma inda manzon Allah ke cewa ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. An gane ko? Mun ce abun yana da sauƙi, yana da sauƙi. Magana ce ta bid'a ko ba bid'a ba ce? Duk maganar da ake ba kan bid'a ne. Me bid'a? Me matsayin mai yin bid'a? Dukkan an karanta wannan dukka muhawarar da aka yi ta za ga cewa a dunkule take a nan. Mecece bid'a? Ko me yin ta, shin za a kira shi dan bid'a ko ba za a kira shi ba? Duk fa shine. Ko ba haka ba? To shikenan. Bari mu bi wata hanya mai sauƙi ta yadda mutane za su fahimta. Da mu da su duka mun yadda akan waɗansu abubuwa. Ƙila abu ɗaya ne ba mu yarda da shi akai, ko biyu. Na farko don mun yarda cewa ƙungiya bid'a ce, ko ba haka ba? Su ma sun faɗa. Sun ce bid'a ce, mu mun ce bid'a ce. Sun ce haramun ne, mu mun ce haramun. Ko ba haka ba? To kuma mun wuce wannan gabar ko? To sai gaba ta gaba. Shin wanda ya yi bid'a za a kira shi ɗan bid'a ko ba za a kira shi ɗan bid'a ba? A nan ne aka samu jayayya, ko ba haka ba? Ko bai kamata a samu jayayya a wurin ba. Domin me? Magabata gaba ɗaya, ina jin a karatun da muka yi wancan karan mun kawo bayanai na magabata cewa Duk wanda yake yin bid'a, mun kawo kashe-kashen yadda ake bid'antar da mai aikata bid'a. Mun ce gida uku ne, ko? Akwai wanda bid'ansa sai ka yi amfani da sharuɗan bid'antarwa. Akwai kuma wanda bid'ansa ba za ka yi amfani da sharuɗan bid'antarwa ba. An gane ko? Guda biyu daga ciki ba amfani da sharuɗan bid'antarwa, amma guda ɗaya ana amfani da sharuɗan bid'antarwa. Wanda ake amfani da sharuɗan bid'antarwa shine mutumin da ya yi wata bid'a a matsayin shi jahili ne, bai san bid'a ba ce. Wannan me aka ce a yi? A yi masa bayani, a ilmantar da shi, a kawar masa da jahilci. Shikenan. Idan ya ƙi ne, sai ka kira shi ɗan bid'a. Ya doge a kai, sai ka kira shi ɗan bid'a. Amma in bai doge ba, ka masa bayani don ya yi bid'a, shi bai san bid'a ba ce, bai san cewa abin nan bid'a ba ce, ya aikata ta, ka masa bayani, ya gane, ya bari, ba ka kira shi ɗan bid'a ba. Amma idan ya gane, kai masa bayani, amma duk da haka ya ci gaba da yi, dole za ka kira shi ɗan bid'a. Kun gane matakin farko? Mataki na biyu shine mutumin da malami ne, ya san yana da ahlus sunna ne, ko kuma yana ikrarin ahlus sunna ne, sai yayi wani abu, wani furuci ko wani aiki wanda yake a fili kowa ya san wannan aikin bid'a ne, wato daruratan an san cewa bid'a ne. Yanzu alal misali, idan mutum ya zo ya yi raka'a biyar a sallar azhar, misali ba, yanzu da duk musulmai kowa ya san cewa ƙarin raka'a nan ba daga cikin sunna ko ba daga cikin musulunci, ya yi ƙari a addinin musulunci, kowa ya sani. To irin wannan idan mutum ya yi, ko da malami ne, ba za ka dan take kawai za ka ce mishi ya yi bid'a. In yana yi, za ka ce mishi ɗan bid'a. Sai dai idan yana da, an gane ko, yana da wani tawili ko shubha, sai ka karo masa. Amma sai ba za ka cire masa kalmar nan ta bid'a ba, tana nan a kansa. Kuna fahimta? Saboda ko kuma ya ce, alal misali, Qur'ani halitta ne, Qur'ani halitta ne. To idan ya ce Qur'ani halitta ne, ai kowa duk ahli suna jama'a gaba ɗaya suna tafiya kan cewa Alqur'anu kalamullah, ba halitta, ba halittacce ba ne. To haka wannan abu ne wanda yake kowa ya san matsayinsa a musulunci. To duk mutumin da komin karatun sa ya zo ya ce a Qur'ani halittacce ne, to za a kira shi ɗan bid'a kawai, ko da ma yana kiran kansa ahlus sunna. Muna fahimta wannan? To wani inda ba ake ta ja'in ja kai ɗin, ko kuma wanda su suke jayayya kai, shine a ce an samu waɗansu group na mutane na ƙungiya. Don ƙungiya ba shine haɗuwar mutane, shine ƙungiya. Idan ƙungiya mutum ɗaya ba ya ƙungiya. A samu wani group na mutane suna ƙungiya. Waɗannan group na mutane suna yin wata suna cikin ƙungiya. Kasancewarsu a cikin ƙungiya kuma suna kira zuwa ga bin ƙungiyar, suna kwaɗaitarwa ƙungiyar. To wannan ba a buƙatar ma ka yi inda inda game da cewa su ɗan bid'a ne. Ba inda inda. Kuma wannan mun kawo bayanin da Sheikh abin nan Sheikh Saleh Fauzan bin Fauzan yayi da aka masa tambaya. Bari mu sake karanta tambayan don a sake ji. An gane ko? An tambaye shi aka ce yawa, an tambaye shi, za mu fara da batun shin za in mutum ya aikata bid'a za a kira shi ɗan bid'a ko kuma a ba za a kira shi ba? Don an tambaye shi ne aka ce masa, shin akwai bambanci ne tsakanin ɗan bid'a, wato wani sahibul bid'a wal mubtadi? Akwai bambanci tsakanin a ce mutum ɗan bid'a ne da kuma mai aikata bid'a? An gane ko?
Wa mata yakhruju sahibul bid'ati min as-sunnah, yaushe ne dan bid'a yake fita daga cikin sunna? Sai ce, sai ba da amsa ya ce la farqa, ba bambanci, baina sahibul bid'a, tsakanin wanda ya aikata bid'a, wal mubtadi, da dan bid'a, ba bambanci. Sai ƙara bayani ya ce a sahibuhu huwa al-mubtadi, ya ce wanda ya aikata bid'a shine dan bid'a kurum. Yace fa man irtakaba bid'atan, duk wanda ya aikata wata bid'a, fa innahu yusamma mubtadi'a kurum. Mutakar ka aikata wata bid'a, za ka kira ka dan bid'a. An gane ko? Illa idza kana jahila, mun faɗi wannan, sai dai kai kasance jahili sai a maka bayani. Yubayyana lahu annahu idza ka annahu yubayyana lahu, ya ce za a masa bayani idan shi jahili ne. Amma idza kana muta'ammidan wa arifan annaha bid'a, amma idan ya sani, ya da ilmin cewa bid'a ce, ya aikata ta kuma da gangan, ya ce wa amila biha fal, ya ce to wannan kuma shi da aka kawo wannan bayanin da aka yi na gida uku ɗin nan. An gane ko? Aka ce daga wanda ya san bid'a ya aikata ta, to wannan shi kam za a kira shi dan bid'a, babu wani bashi wata taukaciya. An gane ko? Ba taukaciya a ciki. To abin da muke magana shine kashi na farkon da muke ta magana a kai, wanda shi ma aka yi bayani a kansa, shine waɗanda mai wanda ya ƙunshi na ƙungiya ɗin. Na ƙungiya, mai matsayin ƙungiya? Mun yarda cewa ƙungiya haramun ne kuma bid'a ne, wannan ba jayayya tsakanin mu ko? Shin waɗannan ƙungiyoyi da muke da su wannan yanzu, kamar ƙungiya ta Izala, ita ma ta shiga cikin su ko bata shiga ba? Ta shiga ciki. Saboda me? Saboda abubuwa guda uku. Na ɗaya, to bari tukuna mu ji wani alƙismul awwal, ahlul bid'i kar rawafid, ‘yan bid'a kamar rawafid, shi'a kenan, da khawarij wal jahamiyya, da jahamiyya, da qadariyya, da mu'tazila, da sufiyya, da murji'a, da waɗanda ake haɗa su tare. Waɗannan duka ƙungiyoyi ne na farkon addinin musulunci. An gane ko? Yace to da waɗanda ake haɗa su tare, yulaqu bihim kal ikhwan, kaman ƙungiyar ikhwan wanda take ina Masar, da kuma me tabligh wanda take ina India da Pakistan. An gane ko? Wa amsaluhum, da makamantansu, kamar suwa? Kamar su Izala. Ai su ma sun kwatanta, sun ce ƙungiyar Ansarul Islam ɗin nan su ma dai su ne irin su Izala, ko ba ka su faɗa ba, sun ce kamar su Izala. To a nan ma sun ce eh, kamar su wanda ake haɗa su kamar su Izala. Haka ma malam ya faɗa a cikin bayaninsa. Yace wa tabligh wa amsalun fa haula, ya ce waɗannan ƙungiyoyi lam yashtari salafu, magabata ba su sharɗanta cewa iqamatul hujja min ajli hukmi alaihim bil bid'a, cewa sai an kafa musu hujja kafin kira su ɗan bid'a ba. Ce magabata ba su sharɗanta haka. Kun fahimta? Magabata ba su sharɗanta haka ba. Yace farrafidi yuqalu lahu mubtadi, dan shi'a za a ce masa dan bid'a, haka ma dan khawarij za a ce masa dan bid'a, haka nan ma dan ikhwan za a ce masa dan bid'a, haka nan ma dan ansar za a ce masa dan bid'a, haka nan ma dan izala za a ce masa dan bid'a. Ba wani sharadi, ba wani malamin magabaci ne sai an musu sharadi, babu. Kamar yadda za a kafa dan Tijjaniya a ce masa dan bid'a, haka za a kafa dan izala a ce masa dan bid'a. Saboda dukkan su biyu suna kira zuwa ga me? Zuwa ga abin da suke kai na bid'a. Wani na cewa wai dan bid'a, dan ƙungiya sai yayi wata bid'a za kira shi dan bid'a. Ba wanda ya taɓa da wannan. Ah, ai yayi bid'ar. Ita ƙungiyar ka ce bid'a ne, kuma ka ce yayi, bai bid'a ba. An kace ƙungiya bid'a ce, kuma kace kuma za a ce da wani yayin ƙungiyar, ba ka ga bid'a da farko kenan. Na biyu ya zama dan bid'a, ya sa wa kansa wani suna. A cikin karatu sama ya ce Imamu ma ya kawo karatu da yayi wanda aka tambayi Imam Malik su waye Ahlus sunna, me ya ce? Yace Ahlus sunna hum alladhina laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi. Ko ya ce Ahlus sunna ba su da laqabin da ake kiransu da shi. Idan ka gani suna da abubuwa guda biyu kenan, sun kafa ƙungiya kuma sun sa suna. Bid'a biyu guda biyu kenan ko? Kuma guda biyu kenan. Kafa ƙungiyar da sa sunan da kuma aiki a ƙarƙashin ƙungiyar.
Da'awa da ƙungiyar shi ma wani aiki ne. Kaga me? A nan take ma bidiyoyi guda uku suke kai. Bidiyoyi guda uku suke. Duk wanda ya kafa ƙungiya, in shi ya kafa kuma ya aiki da ita, kuma ya kira a kanta, yana yin bidiyo, ya sa wa ƙungiyar suna, kuma yana da'awa a ƙarƙashinta, yana yin bidiyoyi guda uku a lokaci guda. Kafa ƙungiya, ƙirƙiro ta kenan, da aiki ƙarƙashinta, da kuma sa mata suna. An gane ko? Wanda kuma shi bai ƙirƙiro ƙungiya ba, yana bid'a guda biyu a lokacin. Na yin aiki da ƙungiyar ko a ƙarshen da'awa ne yake yi, ko kuma yana cikin ta ne, kuma babu bambanci, dukkan su za ka kira su ɗan bid'a. Ba za ka ware ka ce wannan ba ɗan bid'a ba da cikin ƙungiyar, a'a, dukkan su inda kana yin ƙungiya kai ɗan bid'a ne. Ba wanda ya taɓa ware ce waɗansu mutane da suke ƙungiya kamar na Jahmiyya ko Khawarij ko Mutazila sun kira kansu da ƙungiyar, suna kiran kansu da sunan ƙungiyar, ka ce masa shi da ba duk ɗan ba, shi ba ɗan bid'a ba ne, babu wannan. Za ka samu altafi. Magabata dukkan su suna kiran su ɗan bid'a. In kai ɗan Khawarij ne, ɗan bid'a ne. In kai ɗan Mutazila ne, ɗan bid'a ne. In kai ɗan Tabligi ne, ɗan bid'a ne. In kai ɗan Izala ne, ɗan bid'a ne. Mun haka magabata suke tafiya. An gane ko? Saboda haka to, a nan mun gane cewa ƙungiyoyi gabaki ɗaya waɗanda suke kira zuwa ga kan suka kafa suna, suka kafa ƙungiyar, suka kafa suna, suna da wa ƙarshen ƙungiyar, ɗan bid'a ne, ko da suna yin waɗansu bid'o'i daban da wannan, balantana ma suna yi. Kuma ba sharadi ba ne a ce sai akwai ƙungiyanci a cikin ƙungiya sannan ƙungiya take zama bid'a, babu wannan. Ba wanda ya taɓa da haka. A magabata ba wanda ya taɓa da haka. Abin da ba su ka faɗa wannan akasin haka ne, kamar Sheikh Nasiruddin Albani, an gane ko? An san Sheikh Nasiruddin Albani ko? Ba sai bayanin sa ba. Malamin sunna ne wanda ake reference da shi akan a wurare da yawa. Kusan ba haka je ka samu wani majalisi na sunna wanda ba sa ambaton Sheikh Nasiruddin Albani ba saboda aikin da yayi wa sunna. Duk littattafan nan gaba ɗaya kusan yawancin su banda Bukhari da Muslim ba wanda bai takhrijin hadisan ba, yayi da sa, ya ware masu rauni da na ƙarya da na masu rauni da na gaskiya, duk yayi wannan aiki. Kowa ya sani. Duk kusan da wuya ka samu, in ka ɗauki littattafai 10, tara za ka samu sunan Albani a ciki. Ne na sunna tabbas sunna. Kuma ma a cikin Alkur'ani an nuna cewa babu wata ƙungiyar da ba ta da ta'assubanci, ba ta da ƙungiyanci, babu. A ina wata aya Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Me ma'ana haka? Kowace ƙungiya tana gadara da abin da take tare da shi na ƙungiyarta. Me gadara? Tana ta'assubanci, tana nuna cewa ita tafi kowa, tana cewa ita take kan daidai. Me ba shi da ta'assubancin ba? Kaga cewa sauran mutane ba sa daidai, kai ne kan daidai. To Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, saboda ga kowace ƙungiya da wannan aya tana ƙungiyanci. Ayar ta tabbatar cewa kowace ƙungiya tana ƙungiyanci, ba ƙungiyar da ba ta ƙungiyanci. Shi yasa ma Sheikh Nasiruddin Albani yana faɗa a cikin littafinsa mai suna, wacce ta mai suna Silsilatul Nur. An gane ko? Wani shiri ne da ake yi sunan Silsilatul Nur. Yake cewa la yutasawwar an yakuna hunaka jama'atun aw hizbun biduni tahazzub. Yace ba zai yiwu ba a ce an samu ƙungiyar da ba ta da ƙungiyanci, babu ita. Babu ita. Don duka ƙungiyar tana ganin cewa ita ce take kan daidai, sauran mutane ba sa kan daidai. Yasa ma ke samun abin nan yarfe tsakanin ƙungiyoyi. Wannan ta ce wannan ba ta kan daidai, wannan ta ce kaza ne, kamar yadda aka samu tsakanin waɗanda suka gabace mu na kafirai, ahlul kitab. Qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Ta ƙungiyoyi suke duka. To ce wannan ƙungiya ba daidai take ba, wannan ma ta ce wannan ba daidai take ba. Kaga me ƙungiyanci? Babu wata ƙungiyar da ba ƙungiyanci a ciki, kuma ba wanda ya shaɗa cewa ma wai ƙungiyanci ne yake sa ƙungiya ta zama bid'a. Daman da akwai ƙungiyanci a ciki.
Ƙungiyanci a ciki. Ba wani malami na magabaci da ya ce wai sai an samu ƙungiyanci a cikin ƙungiya sannan take zama ƙungiyar bid'a, babu. In kuma akwai mu a kawo mana a rubuce a littafi. Babu. An gane ko? To, wannan dama ita ce mushkila ta uku da bambancin da ke tsakanin mu. Na ta huɗu shine, ita ce, shin ana yin taimakekeniya wajen fatawa, a wajen da'awa da ‘yan bid'a, ko ba ita wace magana? Shin za ka je ka zauna ko kuma ka je kuna tarayya, kuna yawon neman, kuna yawon da'awa, ko kuna yin majalisi da'awa da ‘yan bid'a? Wannan ma magabata ba su taɓa yarda da haka ba. Su taɓa yarda da haka ba. Ba a ta'awun da ɗan bid'a akan da'awa, ba a yi. Ba a yi. Domin yana son zuciya. Ba a yi. A wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa ma a cikin Majmu'ul Fatawa, ka je ka duba shafi na 312. An gane ko? A ciki ya ce ba a yin taimakekeniya da waɗannan mutane ga su nan. Na farko ya ce azzinatu, mazinata, da alliwata, ‘yan luwaɗi, wa tarikul jihad, da masu ƙauracewa jihadi, wa ahlul bid'a, da ‘yan bid'a, wa sharabatul khamr, da masu shan giya. An gane ko? Ha'ula'i kulluhum, ya ce waɗannan dukkansu, dukkansu, mukhalatatuhum, cuɗanya da su, tarayya da su, madarratu ala dinin Islam, cutarwa ne ga addinin musulunci. An gane ko? Cutarwa ne ga addinin musulunci. Walaysa fihi, ya ce ba, walaysa fihi mu'awanatun, babu wani taimakekeniya, mu'awana tare da su, la ala birrin, ko a wajen wani ayyuka na alheri, bir, wala taqwa, ko tsoron Allah, shine da'awa. Ba a yin taimakekeniya da su. Za ka je ka zauna dan bid'a, cewa za ka yi da'awa da shi ba. A dan ƙungiya kuma dan bid'a ne. Za ka je ka zauna da yan ƙungiya ka ce za ka yi da'awa tare da su ba. Wannan gashi ne yana a cikin tafin, a cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam, mujalladi na 15, shafi na 312. Muna fahimta? Wannan ba su ne dama matsalolin da muke magana kai ba. To akwai maganar da Sheikh Albani, Nasiruddin Albani ya ƙara game da ƙungiyoyi, ya ce, adda'awatu salafiyya, ya ce in dai da'awa ce ta salaf ta gaskiya, tuharibul hizbiyya, tana yaƙi ne da ƙungiyoyi. Da'awa ta salafiyya yaƙi take da ƙungiyoyi. Da zaka, wanda kake yaƙi da shi ne zaka je ka zauna da shi ka yi da'awa? Yace yaƙi take da ƙungiyoyi, bi kulli ashkaliha, dukkan ƙungiyoyi ire-irenta, wa anwa'iha, da nau'o'inta. Bai yi abin nan togaciya ba, gaba ɗaya. Yace wannan bayani a cikin Fatawar Ulama al-Akabir, sunan tafi kenan. Fatawar Ulama al-Akabir, shafi na 98. Sai Rasul ya ce ba a yin, ya ce dukkan da'awa ta salaf tana yaƙi ne da ƙungiyoyi gabaki ɗayansu, ire-irensu da bambance-bambancen su gaba tana yaƙi da su. An fahimta? Shi Sheikh bin Baz, za mu zo kan maganarsa. Amma nan yana cewa, ammal intima'atu ila al-ahzab al-muhdatha fal wajibu tarkuha. Yace mutum ya danganta kansa ga waɗannan ƙungiyoyi wajibi ne barin su, kada ya danganta kansa gare su. Wajibi ne, inji Sheikh bin Baz, wanda yake shine tsohon shugaban lajna adda'ima ta Saudiya. Yace wajibi ne a bar danganta kai gare su. Abinda kawai mutum ya kamata yi, wa an yantamil jami'u ila kitabillah, kowa ya koma kan littafin Allah da sunan manzon Allah, shine suna da kiran Ahlus sunna wal jama'a. An gane ko? Wanda suke riko da littafin Allah da sunan manzon Allah, dama sunan su kenan Ahlus sunna Wal jama'a. Wannan bayani yana cikin Al-Mawqi'ur Rasmi, sunan wani tafinsa Al-Mawqi'ur Rasmi da Sheikh bin Baz. Mun gane ko? Akwai bayanin da muka yi kwanakin baya cewa hujjar da suka kawo na cewa Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz wai ya sawwaka yana kiran waɗansu ƙungiyoyi kamar su Ansaruddin cewa ƙungiyoyi ne wanda ba matsala, suna kira ga zuwa ga sunna, ba laifi a je a yi a da'awa tare da su, kuma a je jikinsu a yi ayyukan alheri tare da su, ko sun kawo wannan fatawa tashi. Har a lokacin na ce wannan fatawa ƙila ma ya yi ta ne da farko, amma daga baya ya dawo da kanta. Na yi wannan bayani ko? Kuma har na ce ma lokacin da ita wannan fatawar ita ce fa wannan ɗan bidi'a ɗan ƙungiyar Izala na Malumfashin nan da ita fa ya kafa wannan hujja na kare ƙungiyar su ta Izala lokacin da suke muƙabala da Attention. Ko ba haka ba? Eh, dan mutuwa ne ko ba wani fashi ba? To shi da ita, to kai da kake cewa ba ruwan ka da ƙungiya, kana yake da ƙungiya, ya za ka kawo fatawar da yake kare ƙungiya a matsayin kai ma hujjarka? Ko ba haka ba? Har shi ne ma shi a kan shawi da ya kawo masa wani yake cewa masa a'a, ya ce don na gari kamar ke shi a kan shawi bai san wannan fatawar ba, kuma in ma ya san ta kila manta da ita wannan fatawa wanda shi wannan ya kawo a matsayin hujjarsa. Yace to amma duk ya ce ba zai yiwu a ce shi Sheikh bin Baz ya kawo wannan fatawa ba, alhali akwai fatawai guda biyar nashi daban-daban wanda suke condemning ƙungiya, ko a ce ya yi wannan maganar. Shi abin da ya nuna shakku kenan a lokacin. To alhamdulillah, a kamar abin da na faɗa nake cewa kila wannan fatawar da shi bin Baz ya kawo ya bayar ta ita ne, amma daga baya ya rubuta a kanta. Wannan magana ta tabbata a rubuce a cikin wannan littafi. Ni ma ban san da ita ba gaskiya, ban san da wannan bayanin ba, sai da kawai ina cikin karance karance na sai na gani wannan littafi. Ko kwa zama littafi Sharhus Sunna, Sharhus Sunna na Barbahari, shahararren littafi ne, ana karantar da shi yanzu a majalisu daban-daban daban-daban, kuma an karanta shi ana an sauke shi. Malam ya karanta mana shi a nan ya sauke shi. Ya zo a cikin wannan littafi shafi na 380, an gane ko? Yana magana ne akan irin ƙungiyoyi na su Tabligh wanda aka misalansu da Ansarus Sunna. Shi Sheikh Fauzan Fauzan shine shugaban lajina adda'ima na Saudiya yanzu, kowa ya sani ko? Shine shugaban mai bada fatawa na Saudiya a yau, an gane? Kuma shine yayi sharhi wa wannan littafi, ke sharhi a wannan littafi na Sharh Sunna, an gane ko? Shine yake faɗa ya ce game da wannan fatawar wadda suka kafa dalili ita akan cewa an yi rahusa kuma an yi umarni ka je ka yi haɗa kai da ‘yan bid'a, ka yi da'awa ko ka yi karantarwa ko ka wani aiki alheri. Yace wa kadhalika, inji Sheikh Fauzan Fauzan, kaunu Sheikh, kasancewar Sheikh Ibn Ba'ath bin Ba'ath asna alaihim, yayi yabo gare su waɗannan irin waɗannan kungiyoyi kamar su Ansarus Sunna da Khawarij, an gane, da basir suna ne da ƙungiyar Masar ɗin nan Ikhwan, an gane ko? Fi awwal al-amr, a farkon lamari, kuna ji, li'annahu lam yatabayyan lahu amrahum, ya ce lokacin al'amarin su bai bayyana gare shi ba, al'amarin su bai bayyana gare shi ba, ma'ana bai gane hakika ne akan abin da suke tafiya akai ba, bai gane cewa su ƙungiya ce suka kafa don su ware kansu daga cikin sauran jumla na musulmi ba, an gane ko?
Yace falamma tabayyana lahu, yayin da lamarin su ya bayyana gare shi, taraja an zalika, ya dawo daga kan wannan fatawa, ya dawo. Shikenan, ai abin da makamin da take da ƙirshe mun ƙwace ko bai ƙwace ba? Mun ƙwace. Eh, ya ce da shi bai san lamarin su ba, ya ba da fatawan cewa ba matsala, ya yabe su cewa suna sun fi kusa da sunna, a je a same su a yi aiki tare da su. Amma daga baya da ya fahimce su sai ya dawo ya ce ya janye wannan fatawar. In ji Sheikh Fauzan bin Fauzan a wannan littafi mai suna mai Sharhu Sunna. Wa qala, sai ya ce wannan dawar da me ya ce? Yace la yakhruju ma'ahum, ba wanda yake tarayya ya fita yin wani aiki na alheri tare da irin waɗannan ƙungiyoyi, illa man yuridu an yad'uhum, sai dai idan yana son ya kira su ƙungiyoyin ila tauhidi, zuwa ga ila haqqi wa tauhid, idan ya kira su zuwa ga karɓan gaskiyar tauhidi. Ka gani? An fahimta? Yace wa yunkiru, sannan kuma yayi inkari ma hum alaihi min al-mukhalafa, abin da suke kai na sabawa, abin da suka saba mai tafarkin da musulmi suke kai, suka bantare suka yi ƙungiya. Yace ba nan wannan a dunkule shine mutum ba zai je yi tarayya da su ba akan wani abu, sai dai idan zai je ya kira su zuwa ga gaskiya tauhidi. Shi da kuma aka bashi dama ya je wannan. Amma ba haka ba, ba a yadda ka je ka samu ɗan ƙungiya ka yi tarayya da shi, ka yi mu'awana, ta'awun da shi akan wani abu na alheri, saboda su ba su da alheri. An gane ko? To kun ga wannan fatawar ma ta ƙarya ce, a wata fatawar ma an dawo da kanta, ba a amfani da ita. Shi kanshi wanda ya ba da fatawar ya ce ya dawo. In kuma ya doge a kai kuma, to ya rage naka, kai kuma ka samu da ka je ka faɗa wa Allah. Mun gane wannan ita ce ba zan ba. To a nan lokacin da ake kawo wannan magana na batun zuwa ga za a iya zuwa wajen ɗan bid'a ko ɗan ƙungiya a yi karatu da su ko a yi da'awa da su ko a yi aiki alheri da su, sai na je wani a nan, ba na jin muryarsa, amma dai na ɗan ji abin da yake faɗa a karatu, cewa wai malam shi ma ya yi irin wannan ta'awun ɗin da su. Har ya ba da misali, ya ce lokacin guguwar shari'a, wai an yi irin wannan haɗuwa, a je a yi wa'azi tare da akwai kuma a ciki akwai 'yan ƙungiya, akwai 'yan shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, akwai menene, ko ba haka ba? A nan ne suka faɗa, suka ce wai malam ma ya yi wannan abu. Wannan ƙarya aka yi wa malam, ƙarya ne. Malam bai taɓa fita da'awa cikin wannan group ɗin ba. Ai kun manta ba, ai sau ɗaya aka fita ba, sau ɗaya aka fita, kuma fitar da aka yi, aka je aka yi hatsari, ɗan ra'asul jarima ya mutu. Ɗaya daga shugaban ƙungiyar Izala na yanzu na jiha, hannunsa ɗaya cire. Wani Kirista ma ya mutu a ciki, ko ba haka ba? Wani ma'aikacin gidan rediyon ma ya mutu a lokacin. Malam da suka fito da gidan gwamnati a nan ran about na Central Bank, yewo gida su suka gidan sarki. Malam ya sa faɗan wannan, kama ka zama inda mutane ba su sani ba, har shi ma wanda yake karantarwa bai sani ba, saboda me? Ya jima ma baya zuwa wajen karatun nan, bai zama an yi wannan ba. Malam akwai ya cikin kaset. Malam ya ce sun fito an ce wa aje a haɗa kai, aje a yi wa'azi da Kirista da ‘yan bid'a da ‘yan ƙungiya da ‘yan shi'a, wai aje a riƙa zuwa wa'azi, za a je makarantu, a je aka ba su kuɗi 20,000 20,000 a lokacin ko menene, ko ba haka ba? Ya faɗa haka, ya sha faɗa. Ya ce a ya za a ce mu je wanda a gidan ba ɗaya ba, mu je mu yi wa'azi tare? Ai ba zai yiwu ba. Ya ce suka yi don suka ce su fara da kai ziyara ta girmamawa zuwa fada. Yace a nan rana bawon na Central Bank suka rabu, shi ya yi dutsen tanshi, su suka yi fada. Kuma da suka je wannan, suka fita wannan yawon na da'awan, a nan suka yi hatsari, ba su sake fita da da'awa ba. To ka zo ka ce malam yana fita da su, yau malam kariya a majalisin nan. Kuma matsala ne waɗannan mutane kenan. Kada fita je wa'azi da 'yan ƙungiya ba ko da wasa. In ka je sai dai musu wa'azi su, don suna buƙatar wa'azi, kamar yadda shi wannan malami yake faɗa, ya ce ka je kira su zuwa ga Karɓan gaskiya, su bar ƙungiya su gawo kan gaskiya. Gaskiya ita ce me? Sunna zalla. Ba gaure suna da wannan malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Da wannan guguwa ta taso,
Lokacin da wannan guguwa ta taso ta shari'a, an gayyaci malam Zuwa gidan sarki.
an gayyaci malam zuwa gidan sarki. Ya je shi, sai aka gaya masa manufofin zaman da za a yi.
Daidai shi, Aka gaya masa manufofin zaman da za a yi.
Abun ma ya kalubalance
A garin abin wurin ma ya kalubalance su.
A je ka turo su ya yi.
Ya kai karanta musu kuliya wal kafiro.
Lokacin ya barranta daga wannan.
Ya barranta daga wannan tafiyar. Eh, bai yi tafiyar ba.
Sai magana da biyu kuma.
Eh.
Sai magana da biyu.
Ya magana ta biyu.
Shi wannan ɗan malam na mutuwa.
Shi wannan ɗan malam na Funtuwa.
Gaskiya ya jima yana bibiyar majalisin nan.
Ya jima yana bibiyar majalisin nan.
Da ƙalubalantar.
Da ƙalubalantar abin da ke tafiya.
Yake ƙalubalantar gurin nan.
Eh.
Kuma muna bibiyar sa daidai gwargwado.
Ana biyan sa daidai gwargwado.
To gaskiya abin nasa muna masa zargi akwai rashin adalci.
Eh, akwai rashin adalci.
Saboda kullum shawara akan malam, Allah ya masa rahama. To akwai manya-manyan malamai wanda baya shawara a kansu.
Eh, ba ka eh.
Kuskuren su Baya magana a kansu.
Eh, ai shi wannan mutumin ka bashi mashirmanci ne.
Lokacin da ya zo garin nan, ai ba wannan majalisin ya kamata ya turo wa katin gayya na muƙabala ba.
Lokacin da ya zo garin nan?
Eh, lokacin da Ya zo shi.
ya zo ne?
Ai zuwan da ina turo wannan goron gayya.
Ni ban san ma zo ba.
A ya zo shi a Wannan tattauna da suke da kan shi.
Eh, okay.
Ya zo garin nan.
Oho. Ya turo wasiƙa nan?
Eh. Ya turo wasiƙa ne. To a lokacin ina tunanin wannan bibiyar wannan guri da yake da sharri. Shi yasa ya kawo wannan goron gayya. To amma iko na Allah.
Iko na Allah.
Sai abin ya zama alheri.
Zama alheri.
Wannan tattaunawa da ta bar mana babban darasi.
Wannan tattaunawa da kai ta zama babban darasi.
Bayan rasuwar malam, Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Saboda wannan ƙalubalantar da suka yi.
Ƙalubalantar da suka yi.
Hujjoji ne masu ƙarfi.
Hujjoji ne masu ƙarfi.
Guda haka kuma yanzu suka dawo suna warware wannan Shi yana warware wannan.
hujjojin. Yana warware hujjojin, eh.
To amma lokacin da ɗan uwa Anti Shehu ya ƙalubalance shi.
Lokacin da ta shi ya ƙalubalance shi.
Ba mu ji ya kira shi ya ce wannan hujjojin nan gaban ba su da inganci, ba su da.
Eh, bai
Ya yadda hujjoji ne masu To yanzu ne da mutum ya neman wajen kuɗa sai komai ko ba wace.
Ya yadda hujjoji ne masu ƙarfi. Kuma wancan haka yake yanzu ko? Eh, wannan ai sai zuciyarsa ni.
Allah ya gane da
Amin, amin. Na taɓa ganin shi tun lokacin da ya yi huɗuba akan bid'a. Abin ya fusata shi, na ji ya je ya sa yana ta ƙoƙarin ƙalubalanta, kuma ya kasa kawo hujja ko ɗaya, har ya gama magana bai kawo hujja ko ɗaya ba. Sai na masa mashirmaci ne, ba ma sai kulawa da shi ba ma. Ni irin shi wannan ai ba a zama da wanda yake da son zuciya. Wannan ma magabata sun hana. In dai ka san mutum yana da son zuciya, ba daidai ba ne ma ka je ku zauna ku yi muƙabala da shi. A'a, ana muƙabala ne ga wanda yake ko bai sani ba ko kuma yana neman gaskiya. An gane ko? Amma wanda ka san cewa son zuciyarsa ba za ta bari ya karɓi gaskiya ba, magabata ma sun hana muƙabala da shi ba. An hana muƙabala da shi. Don saboda ba amfani muƙabala. Daman bai zo da niyan son gaskiya ba. Duk muƙabala dole ne ta kasance dukkan ku, ku biyu masu yi, manufar ku neman gaskiya. Kuma ka je da niyyar cewa an kasi gaskiyar nan zaka bi ta, ko a bakin ka ta fito ko a bakin nan abokin husumanka. Wannan ita ce muƙabala tsaftatacciya. Amma duk wata muƙabala da mutum zai zo daman can ra'ayinsa ya riga yanke shawara, bai taɓa bari wannan kan ra'ayinsa ba, ba amfani muƙabala da shi. Eh, ba amfani muƙabala da shi. In ka ga an yi da shi, kila sai dai idan ana so sauran mutane su fahimci lamarin, ba shi ba. Gane ko? Da wani lokaci din wata muƙabalar za a yi ta ne saboda waɗanda suke wurin ko almajiransa ko wanda su sauraronsa su gane gaskiya, ba wai don shi aka yi ba. Sai don haka, amma ba haka ba, masu son zuciya ma ba cika son muƙabala da su ba, saboda ba amfani, ɓata lokaci ne. Eh, mai son ka faɗi gaskiya kawai, wanda yake so ya karɓa ya karɓa, da ba ya so kuma ya bari. An gane ko? Na'am. Eh, kace me?
A lokacin malam, da a ce ya ƙalubalanci a cikin ya kuma kyautata wa kowa zato. A yanzu da sai mu ce ya fahimta sa ne. Amma a lokacin ya yarda ya amince da abin da malam aka shi ne. Yanzu ba zai warware wannan abu. Da aka zama
Shikenan. Amin, amin. Na wannan. Su wannan masu kare ƙungiyar. Ya kawo hadisin Huzaifa.
Inda manzo Allah yake gaya masa ƙungiyoyi, duk wanda ya rayu zai ga ƙungiya su bayyana. Yana raye, da ya shiga kowace ƙungiya a ciki, har ya je gindin bishiya ya yi ta ibada har mutuwa ta zo same shi, ya fi masa shiga wata ƙungiya. Wannan ma warware inda kaman zama irin wannan ƙungiyoyi ɗin zuwa a yi wani aiki alheri da su yana da daidai ne, da ba za da yi umarni da haka, ko ba ka ba? Abin da wani malami ke faɗan kenan. Wani hadisi ya nuna cewa nisantar su kawai shine mafita. Ba ruwanka da su. In ba za ka je, sai dai ka je ka musu wa'azi su zo su karɓi gaskiya, su bar wannan bid'a da suke yi. An fahimta ko? Saboda dai yanzu a taƙaice mun fahimci cewa ƙungiya bid'a ce, ƴan ƙungiya ƴan bid'a ne, ba togaciya. Duk wanda yake yin dalilin da zai ce banda kaza ko banda wani, sai ya kawo mana dalili, kuma babu shi, wallahi babu shi, na ga babu shi. Duk ƙungiya da ƴan ƙungiya duka ƴan bid'a ne, sai sun bar ƙungiyar kurum, ba wani abu wai a ce sai sun yi wata bid'a. A'a, ai abin da take bid'a ne. An gane ko? Ina malam. Wa alaikum assalam.
Wasu suna ganin wannan
Wannan darussa da ake yi kuma ba sa ganin, za ka ga a su, ƙwarai da gaske.
Ko huɗuba kai ko irin wannan muna ga mutane suna Ko da su wanda ba su son ayi, su ba su son ayi, tunda al'umma suna fahimta, a ci gaba da wayar.
Mutane suna fahimta. Ai ba zai yi ba daman, dole ne insha Allah, ai ba zai ba dina ba. Yanzu malam da yake ita karantarwa, mutane da yawa ba sa so. Mutane da yawa ba sa so, duk ƙungiyoyin ba sa so karantarwa. Duk ƙungiyoyin ba sa so. An gane ko? Musamman shugabannin ba sa so. Sai ga waɗanda suke fahimta su ne mabiyansu, kamar su ‘yan agaji ɗin da wasu daga ciki. Suna son karantarwa, suna ɗan fahimta, waɗansu abubuwa ne ya hana su barin ƙungiyar. Gane ko? To amma bari kasancewa suna fahimtar wannan wajen suna zuwa, ba za a cire su daga cikin bid'a ba, kuma yan bid'a ne. Amma dai sun fi kusa da son wannan ƙungiyar. Ai shi ma malam yana musu adalci, yana cewa a cikin yan bid'a, cikin ƙungiyoyin sun fi kusa da sunna. Amma bai taɓa kiran su Ahlus sunna ba. Sai ya ce kawai sun fi kusa da sunna. Kusa da sunna bai ma'ana suna da ƙarancin bidiyoyi da aka kwatanta su da ɗayar. Shi fa ma'anansa ba. Amma ba su cewa Ahlus sunna ba ne, ko ba cewa a je a same su ba ne. A yi mu'amala da su ko a yi in dai mu'amala ta wuce wanda za ka yi da wanda ba musulmi ba, ya san za ka yi da su. Ma'ana za ka yi mu'amala da su, amma ba abin da ya shafi da'awa ba. An gane ko? Ma ka yi mu'amala da su na yadda kake mu'amala da sauran musulmi. Amma ba ka kai da'awa da su ba. Kai ba za ka kusance su ba, an hana. Kuma gabata sun hana kusanci ɗan bid'a ba. Kuma ko a cikin wannan tafi ma, duk wanda mutum ya je karanta ƙarshen wannan tafi, bari za mu sama malam ya yi wani karatunsa na ƙarshe na wannan littafi na Sharh Sunna. An gane ko? Amma kafin mu je za mu sa ɗan karatu malam aji. Na ji ana ta zargin wani a nan da ya ce kamar magana a cikin akwai warwaran juna ko akwai warwaran kai cikin fatawan Bin Baz ko? Na ji wani kamar yana wannan ƙalubalen ta caye. Ya ce har ya ce masa ai shi bai isa ya ce akwai Bin Baz ya yi kuskure ba, ko wani malami ya kuskure ba, wai sai malami dan uwansa. Kuma kai fara ba? To ai ya warware kansa shi ma. Ba cewa ya a nan malam ya faɗi wani abu, ya je ya samu malam, ya ce masa shi fa ga bincikensa ba ya saba da abin da malam ya fahimta. Ko malam kuma ya ce mishi Ali, Ali kenan, ko ba ka faɗa masa ba? To shi iliminsa ya kai na malam da zai kalubalance? To me yasa zai ce wani ba zai kalubalance wani malami ba? Ka je ka yi da abin da aikace, ka je ka kalubalanci malam. Ka ce kai ga fahimtar ka. Ba ne barka da fahimtar ka. Ko ba shi kenan ba? To za ka ce wani shi yana ganin kuma ga shi ma a fili ne. Tunda shi Bin Baz ya ce ƙungiya abin nan haramun ne. Musulunci bai zo da shi ba. Don musulunci ya umarni da haɗa kai gaba ɗaya a zama dunkulalliyar al'umma. E kuma a ƙarshe can ya zo ce wannan jama'a ɗin suna da alheri, suna da kaza kaza, ya yabo su. Akwai wani jura ciki a fili. In ba za ka ce abu haram ne kuma ka yabe shi, ba zai yi ba. Ka ce abu bid'a ce kuma ka yabe ta, ba zai yi ba. A fili akwai warwaran juna, kuma gaba kuma ga lantana ma ita wannan fatawar ma ya zo ma ya taraju'i ma.
Ba shi kenan magana ta kare. Har kai yana da yanci mutum ya ga abin da yake ba, ko malami ne zai iya kuskure, zai iya zalla. Zai iya zalla, ai shi kanshi Bin Baz a nan din zalla ne. Zalla yayi har ya bi kungiyoyi. Duk ƙungiyar da kai ba kare da kai zalla ce a ce malami kamar shi yayi wannan. Shi ya zama daga baya da ya gane yayi taraji'i. Alhamdulillah, dama haka malaman Allah suke. In sun faɗi abin da ba daidai ba, suka gane cewa ba daidai ba ne, daga baya su sake, ba sa je wani kunya ko tsoro ko wani abu. An gane ko? Saboda haka ba wani abu a cikin wannan. Sai magana ta ƙarshe, maganar kusantar ɗan bid'a. Akwai karatun da malam ya kamata mu ji shi. Ya kamata mu ji shi. Kuma ya karatun nan ne a cikin wannan Sharhu Sunna. An gane ko? Bari mu ji. Duk yana magana ne akan maganganun malamai game da kusantar ɗan bid'a. Ɗan bid'a, shin me matsayin kusantar su? Me malamai suka faɗa a kai? An gane ko? Kuna ji?
Mutanen duniya zuwa ga kansu saboda suna sauraron malaman da suna aiki da maganganunsu. Allah wata mutanen duniya zuwa ga dawakansu, zuwa ga bidiyoyinsu da suke yi. Abubuwan da ya faru a yi addu'a ma ga baya so ya waƙar da mutane zuwa ga bidiyoyin da suke samar da kansu, ya da kawo da su. Ya da dai malam ya wanda da ya ke an kawo kan mutane zuwa ga bidiyoyin da suke ba wa Allah ya kama hannunsa. قال يا رب إلى الله تبارك وتعالى إلى موسى بن عمران عليه الصلاة والسلام، قال يا فرعون إليه فإن كان له فأنا في ذلك شيء ما يقول فأخرج في نار جهنم وأخرج من نار جهنم.
Ka ji ba?
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Haka ya gargaɗi. Haka shi ne ma ta da wannan zuciya musu gargaɗi da ya bid'a. قال ابن رحمه الله تعالى: من جالس صاحب بدعة فلولا حكمة ya duk wanda ya zama da bid'a ba za a yi wa shi hikima ba, ba yi wa shi gaskiya ba. Sai ga yan bid'a idan su hayaniya ne su ma ba za ta sake mai da ba wanda ne ba kima shi ba kima. Su ga yan hikima a tsakanin yan bid'a sai ga magana su aka kayatarwa ba ta da wani magana. Saka yana wanda ya so hikima ya da kuma sunna ya da za a yi hikima da shi maganar sa ya Allah ya sanya fasaha a cikin
Kuna ji ne? Kuna ji bayani ko?
قال
A kun dai ji kaɗan daga cikin abin da yake faɗa ko? Bari mu ɗan ƙarasa abu a rubuta a cikin littafin abubuwan da ke mana ɗin ya faɗa, saboda haka magana ba ta fita sosai ko? Ko tana fita? Eh? A shi ya abu nan Fudail, muna magana ne akan Fudail bin Iyad, maganganun da yake gama akan yan bid'a, cewa kada ka yi abota da ɗan bid'a, kada ka yi ma abota da shi. Yace man kuma ya ce man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadimil islam. Yace duk wanda ya girmama wani ɗan bid'a, mai yin bid'a, to ya taimaka wajen rushe musulunci. Duk wanda ya girmama wani ɗan bid'a ya taimaka wajen rushe musulunci. Yace kai wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, duk wanda ya yi murmushi ma ga ɗan bid'a, faqad istakhaffa bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. To ya rena, ya nisanta daga abin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na shari'a. Kawai ka masa fara'a ɗan bid'a. Ba ita magabata suke yi da ɗan bid'a, ba mu haka muke yi yanzu ba. A mu muna nan ma ta cakuɗa da su. A magabata ɗan bid'a ba ruwansu da shi, hanya ma ba sa tafiya tare, sun gan shi gaban ba sa zama tare, ba sa bin hanya ɗaya, ba sa musu haba-haba.
Shine ma Fudail ya kada cewa ya ce man jalisa ma'a sahibi bid'atin warithahu al'ama, ya ce duk wanda ya zauna da dan bid'a to Allah zai kawo masa toshewar basira, zai kawo masa toshewar basira. An gane ko? Haka ne ya ce, kai ya ce ma wa man zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha. Yace kai duk wanda ya aurar da ɗansa ma ga ɗan bid'a ya yanke zumuntarta. Eh, ka ɗauki ƴarka ka ba ɗan bid'a, ka yanke zumunta. Ha, to za ta je ta yi bid'a, ƙarshen ta ma yanzu ga ta ma ta daina maganin kimar ka a matsayin ka na mai na babanta, duk da cewa kai ka haife ta, amma yanzu shine mijinta. Ko da ban almar'atu ala dini zawjiha, yawanci mata suna biya addinin mazajen su. A ga yanki zumunci, wata za ta gari sai ta ba zuwa, sai ta daina zuwa wurin kama wata ran tara zumuncin ma sai a daina. Haka ya ce shi Fudail ibn Iyad ya ce kul akulu ma'a yahudiyyin wa nasariyyin wala akulu ma'a mubtadi'in. Yace ni zan yarda in ci abinci tare da ba yahude da ba nasare, amma ba zan ci dan bid'a. Eh, ji ba, ya ce zai ci abinci da ba yahude da ba nasare, amma ba zai ci dan bid'a ba. Wani yadda suka ɗauki dan bid'a ba kamar yadda kuka ɗauka ba ne. Yace me? Yace wa yuhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'ati hisnun min hadid. Yace ina so ya zama tsakanin da dan bid'a akwai wani garo na ƙarfe. Ina cewa ka je ka zauna da su kai da'awa? Eh, je ka zauna da su kai da'awa, ina ka samu wannan? An gane ko? Yace قال الفضيل بن عياض إذا علم الله جل وعز من الرجل أنه مبغض لصاحب بدعة غفر له. Yace idan mutum ya kasance yana ƙin ɗan bid'a, mai bid'a, an gane ko? To Allah yakan gafarta masa zunubansa. Eh, kawai ka ji baka son ɗan bid'a, sai Allah ya gafarta masa zunubansa. An gane ko? Yace to wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahiba bid'atin illa nifaqan. Yace duk wanda ba za ka samu wani Ahlus sunna yana jituwa da dan bid'a ba sai dai munafiki. Sai munafiki. Eh, ka samu Ahlus sunna ka ce shi Ahlus sunna ne, sannan kuma yana jituwa da dan bid'a, ya ce sai dai munafiki. Sai dai munafiki. Yace wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'atin mala'a Allahu qalbahu imanan. Yace duk wanda ya kawo da kansa daga ɗan bid'a, Allah sai ya cika zuciyarsa da imani. Eh, ka kawo da kai ba ruwan ga ɗan bid'a, sai Allah ya cika zuciyarka da imani. Amma ka je ka da shi ba. Eh, ana fahimta? Yace wa man ahana sahiba bid'atin rafa'ahu Allahu fil jannati mi'ata daraja. Yace duk wanda ya wulaƙanta dan bid'a, Allah sai ya daga darajarsa sau 100 a aljanna. In dai ka wulaƙanta dan bid'a, kada wulaƙanta shi, kada ki shi ba baki komai ba, kada ka yabe shi, kada ka nuna masa girma, kada ka bar masa waje, wannan ake nufi ka wulaƙanta shi. In kai haka, Allah sai ya ɗauka darajar ka sau 100 a aljanna. Shi wannan Fudail bin Iyad sun yi zamani ɗaya ne da zamanin su Imam Malik, sun mutuwa sama da shekara 1000. Na fahimta? Haka nan ya ce wa man tabi'a janazata mubtadi'in lam yazal fi sakhati llahi, fi sakhati min Allah hatta yarja. Duk wanda ya bi jana'izar ɗan bid'a, duk wanda ya raka jana'izar ɗan bid'a, to yana cikin fushin Allah har sai ya je ya dawo. Har ya dawo yana cikin fushin Allah. Raka jana'izar ɗan bid'a. An gane ko? A nan wurin bari mu da mai bayani.
Don kusa suna kawo hujja su ce malam yana kai yana ta'aziyya ga 'yan bidi'a, ko ba haka ba ne? Ga 'yan ƙungiya. Dan ba su ce 'yan bidi'a ba, 'yan ƙungiya suke cewa, don ba su kira su 'yan bidi'a, sai dai su ce 'yan ƙungiya. Suna cewa yana kaiwa 'yan ƙungiya, yana kai musu ta'aziyya, wani ya mutu ya yi ta'aziyyansa, wani ya mutu ya yi ta'aziyyansa. Akwai bambanci tsakanin ta'aziyya da janaza. Mutane ba sa ganewa, ko kuma ce ba a mutane bayani. Su masu yi ɗin da gangan suke yi saboda kar ka gane. Jana'iza, bin jana'iza daban, yin ta'aziyya daban. Ta'aziyya za ka iya yi wa ko kafiri ma. Kuna ganewa? Ta'aziyya shine me? Kuma an faɗa ma yadda za ka yi wa kafiri ta'aziyya. Musulmi in za ka yi masa ta'aziyya wanda ya mutu, za ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ba shi gida aljanna, Allah ya kaza kaza. Kafiri ba, ka ce ku yi haƙuri. Kuma ka ke koya a koyar ba. Kenan ana yi wa kafiri ma ta'aziyya. To me wani baki ne idan wani ya je ya yi ta'aziyya dan ƙungiya? Eh? Amma ce aka yi ba a musu ta'aziyya, ce aka yi musu ba a zuwa jana'izar su. Kuna gane wannan karatun malamai? Ba a zuwa jana'izar su, abin da aka hana kenan. Sai zama nan mai ce idan wanda ya bi jana'izar, ya raka jana'izar ɗan bid'a, ɗan ƙungiya, to har ya dawo Allah na cikin fushi da shi. An gane ko? Yace wa man intahara sahiba bid'atin amanahu Allahu yawmal fazil akbar. Malami ya ce idan duk wanda ya walakanta ya dan bid'a, Allah zai yi masa bashi aminci a ranar gobe kiyama, ranar da tsoro zai cika zukatan mutane, lokacin da ake alfazul akbar, wannan tashi da za a yi na zuwa mahshar, kasan kowa zai tashi a tsorace, a rikice, wata nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaba. To Allah shi a wannan ranar Allah zai bashi aminci, ba zai tashi cikin wannan tsoro. Ruwa falala fa na nisan ɗan biɗa, ku ruwa falalolin fa da kuma haɗarin da ke tattare da zuwa ga kusan ɗan biɗa. An gane ko? Yace kuma daga ƙarshe, fala takun sahiba bid'atin fillahi abadan. Yace kada ka zama abokin ɗan biɗa har abada, har abada. Yace alayka bi mujanabati, wajibi ne, inji mai sharhi shi Sabu Fauzan kenan, wajibi ne ka nisanci al-bid'a, bid'anci, biɗa, wala tatasahal fiha, kada ka yi sako-sako akan biɗa, min ajli an tuhafiz ala dinik, saboda ka kiyaye addininka, wa ala sunnati nabiyyik, da sunnar annabinka. Saboda duk mutumin da yake so ya kiyaye addininsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci 'yan biɗa, ba kai ba su, ba ruwanka da su. In ma wani zai sa ka je wurinsa, wani abu zai sa ka je wurinsa, sai dai ka kira shi zuwa ga mai zuwa ya karɓi gaskiya, ya bi sunnar Manzon Allah, ya bar biɗa da yake yi. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Game da bayanan da aka yi, bambancin, yana da bambancin fahimta. Kana da bambancin fahimta game da rayuwar waye? Da ya kai ziyara. Da waye? Ziyara. Ta yanzu sai sa maka inda ma da yake cewa ɗan izala biya ne, sa maka ji. A wai, ai an ce abin da waƙa baki mai tafi daɗi ko? Ai, sharhu sunna ne ai. Correct. Amma ziyarar da ya je musu din akan me?
'Yan wantaka. Amma da ya je din, ya je ya yi wa'azi da su, abu da muke cewa malam bai taɓa zuwa. Eh? To, kawo mana misali. Eh. Suka haɗa kai suka yi wa'azi tare? A'a. Akwai bambanci ka je wajen su kai wa'azi a santan su, akwai bambanci ku haɗa kai ku je ku yi wa'azi tare. Ya fara mana lokaci. Suka haɗa kai, suka haɗa kai. Amma da ya je, a'a, su misa to ai, to bambanci kenan, gayyata zuwa a zo a yi wa'azi. Kai ba gane ba. Ji mana, kai kawo abin ne kai. Gayyata ka zo kai wa'azi mini, ko kafirai za ka je kai wasu wa'azi. Ko ba ka ba? To, mu yana nufin ya haɗa kai ya ce mu yau ga da ƙungiyar Izala da malam yau za mu je su yi wa'azi a waje kaza. Ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Eh? A ina ne? Ban ji ba? Ka ce me? Su, a tsaya mana. Kar kai. An gayyace shi ya je? An gayyace shi ya je ko? To ban maganar ba maganar da muke ba, kai kana magana wata ba da wani ba daban, mu maganar da muke daban. Nace maka ko kafurai suka gayyace shi, ƴan Shi'a ba su gayyace shi ba, bai je ba. Ah, magana muke a ce sun haɗa kai da ƴan Shi'a da malam, ko da ƴan ƙungiyar Izala da malam, ko da ƴan ƙungiyar Salafiya da malam, sun haɗa sun ce yau akwai wa'azi, da'awa da za mu yi tare tare. Ka gane ko? Ka taɓa gani haka? Ya wannan kai kana son husuwa ne kawai. Eh, mu ce mu ya muke yi, malam bai taɓa haɗa kai da waɗansu ƙungiyar ce yau za mu je mu yi da'awa waje kaza ba, babu. Kuma akwai ya kawo. Ajaban ajaib. A ga gawa ne kana ne.
Malam shi suka gayyace shi ya ce kuma ya musu nasiha akan hadisin manzon Allah.
Ƙwarai da gaske.
Suka ƙi su aikata, amma magoya bayan su Kaga hikiman malam ne ya je cikin su.
suka aikata.
A gaban mu malam ya je kusa.
Wajen Shi'a ma ba malam ya je ba.
A Izala ma ya je a gaban mutum ya ce ya karanto hadisi, ya ce an karantar da mu da kai a Madina ga ya iya cewa.
Kuma duk ziyarar da malam yake yi, mutane ba sa ganewa. In kaga malam ya kai ziyara, wallahi da'awa ya je. Duk inda ya kai ziyara, ko da ma na jana'iz ko na ta'aziya ne, da'awa ya je. Kuma in ya je din sai ya yi da'awa. Kusan ba inda zai je bai da'awa ba. A gane ko? In bid'a ne, ai ya faɗa. Ya faɗa in bid'a ne. Ko sa maka ka jire. A'a, wannan bai je ba, ai ba wai saboda su ba. Yanzu kai kana cewa dan ya je saboda su ba in bid'a ba ne? Ai na je kana cewa don da ya je musu ziyara su shi ba su ba in bid'a ba ne kake faɗa? Su wai ƙungiya. A'a, wai da tambayan ka, kai fahimtar ka. Me fahimtar ka? Me fahimtar ka kai? To kai fa? Bid'a ce ko ba bid'a ba? Sun ce bid'a ne. Har bid'a ma sun faɗa. Sun faɗa ma bid'a ne. A'a, sun ce ma bid'a ne. Eh? Akwai wanda me? Ni ban ji ba. Ah, to shi kenan sai ya zama me? Eh mana. To wai ce ba laifi ba ne. To ai daman bid'a hawa hawa ne ai.
Ya zo ya yi karatu a nan. Malam ya ce duk wanda ya zo nan za mu ba shi kuɗi. Amma ya karatu za mu tambaye shi. Ya ce ko shaidan da ya zo nan za mu ba shi kuɗi. Amma idan ya karatu za mu tambaye ka. Abin da malam ya ce.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce ba za mu gayyace
Wannan ya sha faɗa, ya ce wai duk wanda ya zo nan, kai wata, wannan jin wani kauce ƙungiya da yake damu ka, amma ka ba gashi ka kawo malamai suka ce ƙungiya bid'a ne, kuma ka ce kai baka da kai na kai wani abu. Kai waye malamin ka ya ce ƙungiya bid'a ba ne? Waye? Waye malamin da ya ce ƙungiya ba bid'a ba ne? A cikin wanda ka sani malamai duka tun daga gaba. Waye? Ah, ba ka da maganar mu. Ka da maganar mu. Tunda bid'a ce, wanda suke yin ta yan bid'a ne.
In dai bid'a ce, to wanda yake yin ta ɗan bid'a ne. Magana ta kare. Eh. A a ne. A wai shi cewa yake aikace ai. Ai magana ce aka yi a dalla-dalla. Da farko mun ce ƙungiya da mu da su an yadda haramun ce, ko muka zo muka ce da mu da su sun yadda bid'a ce, ko dama inda muka yi saɓani, shin za a kira mai yin ƙungiya ɗan bid'a ko bai za a kira ba? Ko mun kawo hujjar cewa za a kira shi ɗan bid'a, da kuma me rage kuma? Me rage kuma? Eh. Saboda haka ya taƙaice mafakan lokaci ma tafi. An dai fahimci karatun ko ya fito fili. Duk wanda yake da ta zubacin ƙungiyar kuma ya je ya ta yi. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne, kuma mu a imaninmu da kuma yardanmu da kuma maganganun malamai da makaranta, 'yan ƙungiya baki ɗaya 'yan bid'a ne, kowace ƙungiya. Kuma duk wanda yake da wani magabaci ko aya ko hadisi ko magabaci wanda ya ce ƙungiya ba bid'a ba ce, ka mana mun kalubalanci wannan, mun sha kalubalanta, kuma har yau ba wanda ya kawo. Duk wanda ya ce ƙungiya ba ta ciki, kai gashi na ma ta taɓa mun karanta. Bin Baz yana da wannan tafiya, Usaimin yana kan wannan tafiya, Fauzan yana kan wannan tafiya, dukkan lajina tana kan wannan tafiya cewa duk wanda yake ƙungiya ɗan bid'a ne. To me kuma kare me rage? Me rage kuma? Me rage kuma? Don wayan sai ƙungiya sun ce su ba ɗan bid'a ba ne, sai maganar su. Dama akwai ɗan bid'a da zai ce maka shi ɗan bid'a ne. Har ƴan ɗari kasuwa cewa su ba ƴan bid'a ba ne. Sun sa cewa Ahlus Sunna ne ma. Har haka wannan ma ya ce. Shikenan. Eh, in ba ka son a ce maka dan bid'a, ka bar ƙungiyar. Manzo Allah ya ƙungiya ne? Sabai sai ƙungiya ne? Ki bai sa ka yi ka zo ka ce kuma ka ce abin nan. Eh? Ina son gaskiya ne kawai, shikenan. Kai kuma za ka je kai ta ƙungiyar, ka je kai ta yi. Eh, ya ba mu ba mu da ƙungiya. Insha Allah. Kuma ƙungiya bid'a ne. Kuma yan ƙungiya yan bid'a ne. Wanda kuma muna kalubalanta kowaye ya zo nuna mana cewa su ba yan ƙungiya ba ne. Wallahi ya zo. Kowaye. Eh, ma musallah kai wannan kace. Na karga ba ta lokaci. Mun gane malam wannan ba. Wannan ma wai wazin da yake ta je ya yi Misau. Da kuma yin ma za su gaita yarin bari su je. Ga ita aka kawo masa. A nan aka kawo masa masallacin. Da takarda aka ce ya zo. Ya je ya yi. Eh, kashi ya zai ta kuɗa maganar ne. To Allah sa rashin fahimta ne, amma yanzu ya kamata ya fahimta ai. Kai wa'azi an gayyace ka je kai wa'azi, wannan daban. Da ka ce yanzu mun haɗa kai mu je mu yi wa'azi daban. Ai shi yasa lokacin da a gidan sarki da aka ce za su je su yi wa'azi da waɗannan ƴan ƙungiya da zuwa, ya ce ba da mu ba da ni ba. Ya bar abin saboda me? Wannan an haɗa wa'azi ne su yi tare. Amma da an ce an kira shi ya musu wa'azi ne, zai je ya musu wa'azi. Ku gane bambanci? Ka gane bambanci malam? Daban ne ka ce zo mu ka yi wa'azi da kuma zo mu haɗa kai mu je mu yi wa'azi. Akwai bambanci tsakanin wannan. Shi malam in kake gayyace shi, ko ƴan shi'a ne ko kafirai ne ko wane ne ya gayyace shi ya je wa'azi, zai dama ya ce shi zai je. Kuma kowa ya ce zai zaune ya zo ya wa'azi, zai ce masa ya zo ya yi. Zai ba ana shi ba, amma za a masa tambaya kuma kake ba. Eh? Har suka ce ma wai ya zama dan shi'a, ƴan ƙungiyar da ba suka ce wai dan ya je wajen ya zama dan shi'a, lalai lokacin da ya je wurin su ya zama dan ƙungiya ba.
Ita cewa da zan goma sha ma mun da su.
Ce da zan koma shi amma murna zan su da sun
Kwarai, sun kalubalance shi, saboda kawai ba su fahimci yadda da'awa take ba. Don da'awa ba ka keɓace mutane ka ce su wane ne kawai, kowa batacce za ka masa da'awa. Da ɗan ƙungiya, da ɗan ɗariƙa, da ɗan shi'a, duk za ka musu da'awa. Har da ba Kirista, da Yahudawa, da kafirai tsantsa, duk za ka musu da'awa. Ba in ba a da'awa ma, ta yaya za a samu sabbin musulunta? Ta yaya? Ba zuwa ka masu neman sabbin musulunta ba, suna za su musulunta mutane kawai, duk da'awa ne. Wannan kafirai ne tsantsa, to balantana kuma wanda yake cewa shi musulmi ne, za ka je ka masa da'awa mana. Dan bid'a za ka masa da'awa. Amma maganar da muke, babu wani zamani magabata ko ɗaya wanda ya ce haɗa kai da ɗan bid'a suka je suka yi da'awa tare, babu. Kuma shi ma wani bai taɓa yi ba. Wannan mun sani, ai muna da shi yau sai saboda shekara 30. Mun san duk da wanda ya yi, mun san dalilin da ya ji. Mun sani na wani.
Kamar da ka faɗa, gayyata suka masa kuma ya amsa.
Gayyata suka masa kuma ya amsa. Kamar da ya ta shi'a suka gayyace shi, ɗan dare kuma sun gayyace shi. Har yana cewa ko da fadar Vatican aka gayyace shi, zai je, zai je, da sai wazi. Wannan yana magana ta biyu.
Sassaucin da wasu ko ce wasu da muke yi.
Sassaucin da wasu muke yi, eh.
Waɗanda su suna cikin izala, suna tare da 'yan izala. Ba mu taɓa jin maganar su ko bidiyo su ko bidiyo su kan cewa yau mun shiga cikin izala ba. Suna tare da su a bisa fahimtar kan cewa wani gungu na musulmai suke gudanar da wa'azi.
Suna da'awa za ta fita ne.
To irin wa'annan Ba sa fitowa suna bayyana
Irin wa'annan. Su ba sa fitowa su ce su ɗan ƙungiya ne.
Ba sa zuwa filin wa'azinsu.
Ba sa zuwa filin wa'azinsu.
Amma ko da abin da ya shafi na da'awa da karantarwa wanda ne nasu. Wasu daga wasu malaman suna ganin kan cewa ba
Ba ko, ba.
To, wasu daga cikin malaman kuma suna ganin kan cewa ba wani ne.
Eh, daidai.
Sai sa wasu a cikin musulmai idan Wa'annan ba za a kira su amma waɗanda suke da sun amince su da mutane.
Ba matsala.
Suna kare ta a rubucin su an kai ko a wasu wurare. A filin wa'azin su da sauransu. Ko wani a maganganun su da sauransu, wani za a yi kira su da duniya. Ina ganin abin da na fahimta a fahimta ta wasu daga cikin suke cewa ba za a ce su da su da duniya ba, wannan ne suke da.
A wannan yin shirme, tunda mu abin da muke cewa wanda ya ce wa kansa shi ɗan ƙungiya ne. A gane ko? Kuma yana kiran kansa da wannan sunan, kuma ya bai, kuma baya kyaman sunan. To wannan, duk mai yin haka, mu a gunmu ɗan bid'a ne. Saboda me? Yayi abubuwa guda uku na bid'a. Na ɗaya, ya kira kansa ɗan izala ko ɗan ƙungiya. Don saboda a tasammi shi kanshi bid'a ne. Haka nan ma ita yin da'awa ƙarƙashin ƙungiya bid'a ne. A gane ko? Kuma ƙirƙirar ƙungiyar kanta bid'a ne. Bid'a guda uku ke tafiya a wannan wajen. Ga wanda ya ƙirƙiro da yake aikata yin da'awa ƙarƙashinta da kuma wanda a lokaci guda ya sa wa kansa suna. Duk waɗannan abubuwa guda uku bid'a ne. An gane ko? Saboda haka idan mutum yana cikin ƙungiya, to ɗan bid'a ne. In dai yana cikin ƙungiya, to ɗan bid'a ne. Ba wani tokaci a ciki. Amma waɗanda suke wannan matsala ta farko kenan. Ta biyu, me matsayin kai baka cikin ƙungiya kana raɓan su, ko ba shi ba ne, kana tare da su. To wannan shi ba shi ne bayanin da muka da ƙarshe a cikin Sharhu Sunna ba, cewa bai halatta ba ka kusanci ƙungiya ko in ƙungiya, duk ɗan bid'a bai halatta ka abin nan ba. Ko ba ka da muka yi karatu ko? A mun sama maganar mana a ciki. Ya nuna cewa bai halatta ba ka je ka riƙa rabayin ƙungiya. Don malam fassara abin da yake cikin wannan tafiya na Sharhu Sunna. Ka nisance su. Kamar shi wannan iyadin ma cewa yayi in ka nisance su, ka wulaƙanta ɗan bid'a ma za a ɗaukaka darajar ka so 100 a aljanna. Kuma ka gashi na cikin Sharhu Sunna. Kowa da Allah ya je karanta ƙarshen littafi na Sharhu Sunna ɗin nan. In ka da su, in ka karanta, in kuma ka kai mai imani ne, wallahi ba kusanci ɗan bid'a ko kaɗan. Kuma musamman ma waɗanda suke sajewa suna su ahlus sunna ne, don su suka fi haɗari, su suka fi haɗari. Kamar yadda munafukai a zamanin manzo Allah suka fi haɗari saboda suna cikin musulman. An gane ko? Suna kiran kansu musulmi, alhali ba su da abin da yake ciki ba. To haka ɗan bid'a yake da haɗari ga a cikin waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna. Saboda me? Yana cikin su, sun ɗauke shi, shi sun yarda da shi, amma kuma yana cutar da addinin musulunci.
To duk wanda ya wata bid'a a cikin addinin musulunci yana cutar da addinin ne. Domin me? Yana yin gasa da Allah da manzansa wajen shar'antawa. Yayi abin da Allah bai ce yayi ba, manzo Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, sahabbai ba su yi ba, shi yana ganin daidai ne, ya fi su sani, ya fi su wayo, ya fi su hankali, ya fi su sanin abin da yake daidai. Duk wanda ya yi bid'a abin da yake tafiya kenan. Duk wanda ya bid'a ya ɗauka cewa ya fi manzon Allah sanin abin da yake daidai, ya fi Allah sanin abin da yake daidai, shi yasa yake abin da ba su ce yayi ba, shi kuma yake yi, yana ganin daidai ne. Duk wanda yake bid'a kan yake tafiya, ko ya sani ko bai sani ba. Kuma wanda yake hakan nan, kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗa, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake duk wanda ya ƙirƙiro, har Imam Malik ma yana faɗa, bid'a yana yin ta, to yana tuhumar manzo Allah da cewa bai isar da sako ba, tuhuma ce ta manzo Allah. Kenan ya san wani abu mai kyau bai sa a yi ba, kai ka sai ka gano, shi bai gane ba, shi bai gane ba, kai gano. A gane ko? Saboda haka ya kamata addinin nan ba abun wasa ba ne. Sunna a bayyane take. Duk wanda ya wani abun da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to suna abun da ya kuma in ya danganta shi ga addinin sunansa bid'a. Komai kyansa da yake gani, komai alherinsa da yake gani, sunansa bid'a. Inda alheri ne da sahabbai sun yi kurum, sahabbai su yin kungiyoyi 1000 in sun gana ba, duk dubban sahabbai sun bazu bayan mutuwar manzon Allah, amma ko ba da ya je kafa ƙungiya a garin su. Domin za ka kafa ƙungiya kai? Balantana ma ƙungiyar izalan nan ma an faɗi dalilin kafa ta. Larura ce ka sa ba shi Ismail Idris ya kafa ƙungiyar izala. In kai baka sani, larura ce. Lokacin da ya fara wa'azi ba ƙungiya ke wa'azi. Hukuma gwamnatin Gowon a lokacin akwai doka ta ce ba za a yi wa'azi ba sai a ƙarshen ƙungiya. Da Kirista da na Musulunci gaba ɗaya, duk wani wa'azi da da'awa ba za a yi ba sai a ƙarshen ƙungiya. Ko shi ce to tun da sai da ƙarshen ƙungiya, shi kuma yana sai dawa sai kuma ƙungiya. Because saboda me? Ad-daruratu tabihul mahzurat. Kuma ya je wajen sarkin musulmi, ya je wajen Gumi, aka sa su a da sunan ta ba izalatu abin nan, izalatul bid'a ne kawai yasa. Sai sarkin musulmi ya ce masa to ka ƙara da Iqamatus Sunna mana, don ka kusar da bid'a baka sa baka ta tsaye da sunna ba, za kuma kan bid'a. Shi ne kara da wannan. Kaga da ruwa ce ta sa shi ba ya kirkiro ƙungiyar, amma shi ba dama asali ba wai ya kafa ƙungiya ya lokacin zai fara dawa ba ya kafa ƙungiya da da'awa ba ne. A dole ce ta sa shi saboda yana so ya da'awa, kuma a hukumance an hana kowa yin da'awa sai da ƙungiya. Shi ne sai kafa ƙungiyar Izala. Kuma daga baya bayan zuwan mulkin soja ya wuce, mulkin Shagari ya zo, an yi tsarin mulki, an ba wa kowa 'yanci yin farfaganda da addininsa, yin da'awa da addininsa ba tare da tsangwama ba. Kowa an ba shi wannan 'yanci. To akwai buƙatar ƙungiya kuma a lokacin? Babu, amma ba su bari ba saboda moro-moro da suke samu. Na malam, kai sabar ƙarshe. Alaikum salam. Ya daga cikin sharrin ƙungiya. Duk lokacin da suka taru za su yi wa'azin ƙasa, shugaban ƙungiyar sai ce wa ya salamu alaikum ya yan wani ya Izala. Sauran musulmai ko ba yan wasa ba ne ko? To shi ne tasubanci ai, shi ne kungiyanci, shi ne kungiyanci. Yanzu irin abu da shugabannin ƙungiyar nan suke yi yanzu nan ma ya kamata a ce musulmi kirki yana yi. A ce mutum ya fito da iyalinsa suna yawo ana ɗaukar hoton su, da Allah ya kamata a ce an samu malamin kirki na wannan abu. Malamin kirki na wannan abu. Kana yawo da kana ɗaukar hoto, ana yawo da kai da iyalinka, fuska a waye, babu niƙabi. Amma Allah ne ga riƙe carbi. Ha! Kai, abun kyama. Allah sauke. Allah sauke. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.